Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan lokaci da muke karanto muku labarun duniya, wanda ni Kasim Muhammad zan karanto. Da farko ga kanunsu. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya mai bincike akan yadda aka yi amfani da asusun raya muhalli da alkinta yanayi da wasu kuɗaɗen asusu da ya shafi shirin dashen itatuwa da aka fi sani da Great Green Wall Project ya suma binciken hukumar da ke lura da shirin kan yadda ake zargin ta kashe naira biliyan 81 domin dashen bishiyoyi miliyan 21 a jihohin arewa da ke kan iyakar Najeriya. An kammala dukkan shirye-shirye da suka kamata domin samun tantance kwasa-kwasan kwalejin fasahar kiwon lafiya ta garin Jega da hukumar kula da ilimin kimiyya da fasaha ta ƙasa wato NBTA za ta yi domin soma karatu mai zurfi. Wata ƙungiyar farar hula da ake kira Incorporated Trustees of Concerned Nigerians ta kai sabuwar ministar raya al'adu Hannatu Musa Musa kotu, inda ta buƙaci a soke naɗin da aka yi mata. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ƙalubalanci jam'iyyarsa ta PDP kan barazanar korarsa, yana mai cewa babu wanda ya isa. A yau dai muna ranar Alhamis 15 ga watan Sha'aban shekara ta 1045 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 31 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Yanzu sai ku biyo ni domin cin cikakkun labarun. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya mai bincike akan yadda aka yi amfani da asusun raya muhalli da alkinta yanayi da wasu kuɗaɗen asusun da ya shafi shirin dashen itatuwa da aka fi sani da Great Green Wall Project ya suma binciken hukumar da ke lura da shirin kan yadda ake zargin ta kashe naira biliyan 81 domin da sayan bishiyoyin miliyan 21 a jihohin arewa da ke kan iyakar Najeriya. Jihohin sun hada da Kebbi da Sokoto da Zamfara da Katsina da Kano da Jigawa da Bauchi da Gombe da Adamawa da Yobe da kuma Borno. Daraktan hukumar Yusuf Maina Bukar ya shaida wa kwamitin cewa hukumar ta kashe naira miliyan 697.71 wajen gyara ofishinta da kuma naira biliyan 11.28 wajen gudanar da manyan ayyuka. Ya kara da cewa galibin kuɗaɗen da hukumar ke samu sun fito ne daga cikin kashi 15 cikin 100 na kuɗaɗen asusun alkinta yanayi da muhalli da kuma waɗanda gwamnatin tarayya ke samarwa. Baya ga wannan ma, kwamitin ya kuma binciki Babban Bankin Najeriya game da wasu asusun ajiya fiye da bakwai da bankin ya san da su. Shugaban kwamitin binciken na Majalisar Wakilai ta ƙasa Ismail Haruna Dabo tare da sauran mambobin kwamitin sun nuna damuwa yadda aka kashe kuɗin babu kan gado. An kammala dukkan shirye-shirye da suka kamata domin samun tattara kwasa-kwasan kwalejin fasahar kiwon lafiya da ke garin Jega da hukumar kula da ilimin kimiyya da fasaha ta ƙasa wato NBTA za ta yi domin soma karatu mai zurfi. Shugaban kwalejin Alhaji Sa'adu Haruna Sawa, wanda ya shaida wa manema labaru hakan a ofishinsa da ke Jega, ya ce dukkan abubuwan da ake buƙata na faɗaɗa makarantar domin cimma wannan manufa ya kammala. Wakilin gidan talabijin na Equity TV na cikin waɗanda suka ziyarci kwalejin, kuma ga rahotonsa.
Idan dai za a iya tunawa, a 'yan shekarun baya ne ta ɗaga darajojin wasu makarantu jihar guda uku zuwa matsayin soma karatu mai zurfi na samun babbar takardar shaidan karatu na HND da digiri ga kwalejin fasahar kiwon lafiya ta garin Jega, kwalejin koyon aikin jinya da ungwazoma ta cikin garin Birnin Kebbi da kwalejin koyon ilmin koyarwa ta garin Argungu. Tun daga wancan lokacin ne kwalejin koyon fasahar kiwon lafiya ta Jega, a ƙarƙashin jagoranci da kulawar shugaban makarantar Alhaji Sa'adu Haruna Sawwa, ta soma fafutukar cimma wannan ƙudurin domin tabbatar da ɗaliban jihar na wannan fannin sun amfana da sabuwar manufar. Ya lissafa wasu 'yan ƙalubale da a can da ke iya kawo tarnaƙi ko koma baya ga sabon ƙudurin, wanda tuni in ji shi aka magance su, kuma ake sa ran fara yaya irin waɗannan ɗaliban da ake buƙata masu zurfin ilimi ba daɗewa ba.
Inda a cikin shi aka gina mana ofisoshi, aka gina mana science laboratory don harkar NBT accreditation, aka kuma muna renovating na laboratory da demonstration room, kuma aka suna equipment aka sa cikin waɗanga wuraren. To a hakan nan ne ya zama da muna shirye-shirye, har nasa kwamiti wanda shi na nan yana aiki dare da rana ya tabbatar da cewa an cimma ƙa'idodin na NBT accreditation. Sai ya zama na cewa mun Mun samu wannan accreditation, sai zama da cewa don mu ƙara tsayawa ga kanmu.
Da aka tuntuɓi sabon shugaban akan miyagun ɗabi'u na wasu malamai da ke tilastawa 'ya'ya mata biya masu buƙata kafin samun nasara a jarabawoyi ta hanyar ba da jikinsu, Alhaji Sa'adu Sawa ya ce shi kam sam hakan bata taɓa bayyana ba a makarantarsa.
A to, ka san ita lalurar duniya ba ka hana mai magana ya magana, amma dai daga shigowar mu mun sa student affairs mace don yara, mace ita student affairs kuma guiding counseling, kuma ka sa student affairs namiji kuma ya zama shi a guiding and counseling, don duk matsalar da ta taso mace ta je ta faɗa mace uwarta, namiji ta faɗa ma namiji yan uwan shi. Saboda ala kulli hal har yanzu dai mu ba mu samu wani abu mai kama da wannan rahoto ba. Kuma mun gaya musu cewa in suna jin tsoro to su rubuta text su yi mini, ni a shugaba, ko su yi ɗaya daga cikin mataimakana, mu ɗauki mataki. Saboda gaskiya malamai na masu discipline ne kuma masu kula da aikinsu. Gaskiya sun bar wannan abubuwan, ko kuma ma ni ban taɓa samun wannan matsalar ba gaskiya.
Haka zalika, ɗaliban mata da manema labaru suka zanta da su sun ce su kam wannan kwalejin hulɗa tsakanin ɗalibai da malamansu ita ce ta tsakanin uwaye da 'ya'ya.
Gaskiya ba gaskiya ba ne. Gaskiya ni dai ban taɓa haɗuwa da irin wannan ba, kuma ni ban ji wanda ya taɓa haɗuwa da irin haka nan ba. Iyaka dai karatun ka ya hidda kai.
Sunana Fatima Bala Sakaba. Gaskiya ba haka ba ne. Saboda ban taɓa ji ba kuma ban taɓa ganin a yi ma wani ba.
Shi ma shugaban sashen ayyuka na makarantar, Alhaji Muhammadu Sani Aleru, ya shaida cewa shugaban kwaleji na wannan lokaci ya yi aiki tukuru domin farfado da darajar makarantar da kuma jin daɗin ɗalibai da dukkan ma'aikata ta fannin gyare-gyaren ababen da suka taɓarɓare.
To gaskiya ko da muka zo dai shekara 2 da suka wuce, a makarantar nan tana cikin wasu halaye ko kuma wasu wani yanayi dai wanda yake dai ba kyau. Amma da zuwan mu dai, insha Allah, cikin ikon Allah an samu ci gaba gwargwadon hali, saboda da daidai akwai motoci na makaranta ko da muka zo ba mai aiki, da wannan dogon bus din da kuma ita karama din. Amma cikin ikon Allah an gyara su kuma suna aiki. A recently ma ita karamar ta kuma lalace, za ka tana wani gyara, ba ta cikin makarantar tana wani gyara. So mun zo kuma mun tarar da library lokacin inda ake amfani da shi can ɗan wani aji ne a matsayin library. Amma cikin ikon Allah mun samu akwai wani resource center can babba wanda muka converting muka mai shi library. Can da karatu ɗaya ake yi, amma yanzu akwai wurin karatu, akwai e-library, akwai har inda ɗalibai ke abin gan journals da komi. So kaga ta suna bincike bincike ta wannan gefe, shi ma an samu ci gaba. Bayan haka nan kuma kaga azuzuwa nan sabbi mun samu an kawo muna, kuma cikin lokacin ga mun bi 'yan siyasa kuma irin su 'yan majalisu da sanatoci dai, cikin ikon Allah dai Allah ya karci an kawo muna azuzuwa ga su guda 10, ga sunan sabbi. Guda 10 an gina, ga sunan sabbi. Yanzu ma muna batun sa musu kujeru ne saboda waɗanda aka sa ba su isa ba, amma muna ƙoƙarin waɗanda aka sa ɗin mu kwaso su maishe su cikin in sun cika aji biyu, mu kuma muna sai mu ƙoƙari mu cika sauran azuzuwan da kujeru.
Umar Afanda Muhammad, labarun Equity TV.
Wata ƙungiyar farar hula da ke kira Incorporated Trustees of Concern Nigeria ta kai sabuwar ministan raya al'adu Hannatu Musa Musa kotu, inda ta buƙaci a soke naɗin da aka yi mata. Ƙungiyar ta kare manufofinta kan buƙatar hakan saboda ƙorafe-ƙorafen da suka biyo bayan gane cewa ministar bata kammala aikin yi wa ƙasa hidima ba, wato NYSC. Masu shigar da ƙarar ƙarƙashin jagorancin Deji Adeyanju sun buƙaci kotu ta duba kundin tsarin mulkin ƙasa ta fayyace musu idan mutum na iya haɗa aikin hidimar ƙasa ta NYSC da kuma mukamin minista a lokaci guda. Sannan sun buƙaci a ci taron ministan naira miliyan 100 da kuma naira miliyan 1 kuɗin ɓata lokaci a kai ta kotu. Takardun da suka miƙa wa kotun mai shafi 13 sun kuma bayyana cewa Hannatu Musa Musawa ta amsa cewa yanzu take NYSC ɗinta kuma an tura ta Abuja domin hidimtawa ƙasa. Ƙorafin nasu na jaddada cewa babu dokar NYSC da ta amince mai hidimtawa ƙasa ya karɓi wani aiki na gwamnati ko muƙamin siyasa. Ƙungiyar ta ce yanzu ya zama wajibi a yi adalci wajen wannan shari'a. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya kalubalanci jam'iyyarsa ta PDP kan barazanar korarsa, yana mai cewa babu wanda ya isa.
A lokacin wata tattaunawa da ya yi da kafar talabijin Channels, ministan ya ce baya tsoron kowa, kuma abin da yake yi babu batun saba ka'idar jam'iyya ko kuma zagon ƙasa. Wike, wanda tsohon gwamnan jihar Rivers ne, ya ce shi dai a iya saninsa bai ga wani shugaba a PDP da yake da ikon iya korarsa ba ko yi masa barazana. Ministan ya kuma jaddada cewa shi shugaba Tinubu yake yi wa aiki, ba wai APC ba, don haka babu wanda yake bin sa bashi ko ya wajaba ya nemi afuwa daga gare shi. Sabon ministan na Abuja ya kuma shaida cewa nan da watanni 8 za a ga canji sosai a birnin, saboda jirgin ƙasa da ke yawo a cikin gari zai soma aiki, sannan mulkinsa zai dawo da abubuwa sosai, musamman ainihin tsarin Abuja. Yana mai shaida cewa dama masu arzikin Abuja ke karya dokokin birnin, don haka za su ɗau duk wani mataki na ladabtarwa da tabbatar da cewa doka ta yi aiki akan kowa. An bayyana buƙatar da ke akwai ga direbobin sufuri da ke jihar Kebbi su kasance masu bin doka da oda yayin gudanar da aikinsu. Wannan kiran ya fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar NURTW reshen ƙaramar hukumar birnin Kebbi, Malam Abubakar Gani, jim kaɗan da karɓar ragamar jagorancin ƙungiyar. Domin jin cikon labarin, ga rahoton da Abdulrahman Umar ya haɗa muna daga bakin Fatima Abubakar Isgogo.
Mai girma gwamna ya hore mu da cewa duk tahiyar da za mu yi, mu tabbatar da za mu zama masu da'a da ladabi da biyayya. To mu kuma wajibi ne mu kira waɗanda a bayanmu, mu kira musu, mu shaida musu haka. Kuma in Allah ya so, ina sanin cewa yaranmu gaba ɗai ba guda wanda za mu yi bayani da shi idan bayani na a samu kuskure da rashin da'a ko ladabi.
Shugaban ƙungiyar ta NURTW, Malam Abubakar Gani, ya ce wajibi ne ga mambobin ƙungiyar su kasance masu biyayya ga umarnin gwamnati. Malam Gani ya ci gaba da cewa ƙungiyar ta NURTW shirye take tsab domin bayar da cikakken goyon bayanta wajen ganin gwamnati ta cimma muradunta a ɓangarori daban-daban, musamman wurin inganta harkar sufuri a jihar ta Kebbi.
Hawa yau zakkuwar da mun kai, gaskiya mun ga wani abu wanda mu kan wurin muke, amma mun ga alamun da yadda Allah ga tahiyar gwamnati ga da mu da ta sayo wakilanta ga ƙungiya ta union, to da yadda Allah tahiya sai dai a samu wanda abin da ya samu ci gaba ba na kaso ba.
Daga ƙarshe ya yaba wa Gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ayyukan ci gaba da ya fara aiwatarsuwa a faɗin jihar Kebbi, kamar shimfiɗa manya-manyan tituna da kuma inganta rayuwar matasa.
Wagga gwamnati kan ai abubuwan da ta ɗauko na ci gaba ga remu matasa da magabata dai na jiha gaba ɗaya shi ƙarƙashin jiha. Allahu insha ina ganin ga ayyuka na faɗin buɗe wanda ko baƙo ya shigo cikin jiha ba sai an mai bayani ya san cewa an samu canji kamin komi daga nan in an fara. Bayan wannan batun aiki na titi da anka gwamnati jiha ta shirya tana yi, duk wasu matasa waɗanda aka ganin ba su da abin yi, akwai abubuwan da an ka tsara na taimaka musu saboda jama'a su samu abin da za su dogaro ga kansu.
Fatima Abubakar Isgogo, labarun gidan talabijin na Equity.
A nan muka kawo ƙarshen labarunmu na gida, sai dai kuma za mu ƙetara ƙasar Turai. Kawo yanzu dai an kai ga gano kimanin gawawwaki mutane 73 da suka mutu da kuma wasu 43 da suka samu munanan raunuka sakamakon gobarar da ta tashi a ƙasar Afirka ta Kudu. Jami'in hukumar da ke bayar da agajin gaggawa na ƙasar, Robert Mulaudzi, ya shaidawa wata kafar watsa labaran ƙasar ta ENCA cewa akwai fargabar adadin na iya ƙaruwa. Muna bi ɗaki-ɗaki domin gano waɗannan gawarwaki, in ji shi. Amma a wani rahoton da hukumar bayar da agajin gaggawa ta Johannesburg ta fitar ya bayyana cewa yawan waɗanda suka mutu ya kai mutum 73. Kazalika ana kan ci gaba da gudanar da aikin neman waɗansu da ake kyautata zaton sun halaka. Wasu rahotanni na cewa galibin mutanen da ke cikin ginin da gobara ta rutsa da su baƙin haure ne da kuma ke zaune a ginin ba bisa ƙa'ida ba.
'Yan Afirka ta Kudu da dama ne ke Allah wadde da kalaman wariya da wasu 'yan ƙasar ke yi a shafukan sada zumunta, inda suke famar sukar waɗanda gobara ta rutsa da su. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bayar da umarnin fitar da jakadan Faransa da ke ƙasar, inda ta ce a yanzu ya rasa kariyarsa ta diflomasiyya. Ministan Sylvain Itté ya ci gaba da zama a Nijar duk da cikar wa'adi sa'o'i 48 da aka bashi na ya fice daga cikin ƙasar a ranar Juma'ar da ta gabata. Sai dai gwamnatin Faransa ta bayyana cewa jakadan a Nijar ba zai fice daga ƙasar ba saboda gwamnatocin sojojin ba ta da halacci. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta fitar ta ce, muna nazari a tsaron lafiya da kuma kariya a ofishin jakadancinmu. A nan muka kawo ƙarshen labarun gabaki ɗaya, sai dai kamun mu tattara ya namu ya namu ga maimacin wasu da kaɗan daga cikin labarun da muka karanto muku. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya mai bincike akan yadda aka yi amfani da asusun raya muhalli da alkinta yanayi da wasu kuɗaɗen asusu da ya shafi shirin dashen itatuwa da aka fi sani da Great Green Wall Project ya soma binciken hukumar da ke lura da shirin kan yadda ake zargin ta kashe naira biliyan 81 domin dashen bishiyoyi miliyan 21 a jihohin arewa da ke kan iyakar Najeriya. A kuma mun haɗa muku an kammala dukkan shirye-shiryen da suka kamata domin samun tattara kwasa-kwasan kwalejin fasahar kiwon lafiya ta garin Jega da hukumar kula da ilimin kimiyya da fasaha ta ƙasa wato NBTA za ta yi domin soma karatu mai zurfi. A kuma mun sanar da kuciya wata ƙungiyar farar hula da ake kira Incorporated Trustees of Concerned Nigerians ta kai sabon ministan raya al'adu Hannatu Musa Musawa kotu, inda ta buƙaci a soke naɗin da aka yi mata. Gabaki ɗaya a nan ne muka kawo ƙarshen labarunmu na wannan dare na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mana rai a lokaci irin wannan za mu sake zo muku da wasu sabbin labaru. A madadin ni kaina da wanda suka taimaka min domin wannan shirin ya zo muku, yake cewa mu huta lafiya. Bisalam.